Uwar gida. Salamu alaikum.
Subhanallah. Mai gida, lafiya?
Hawa ina fa lahiya, uwar gida. Baki da labarin an kama sarkin aiki?
What?
Kai, wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar duniyar nan ba Sa a sha ai Alhaji Idi, wa iyazu billahi.
Sarkin aiki?
Kai.
Mai gida, me ya faru?
Ai ban ga ta zama ba. Ai ina ga mu daɗa yau kuma shikenan tamu ta ƙare. Za mu je wurin mai gidan nan. Dan sauran kuɗinmu da suka ƙare. Dan ni akan sarkin aiki wallahi sai dai in mutu.
To mai gida, kuma ina za mu zauna?
Ai Allah ba zai hana mu inda za mu zauna ba. Da kuɗin sauran gidan nan da muke da suka rage na haya, gwamma mu je in sa ki gaba mu je mu samu almajirai mu bada ai sadaka, Allah ya kubuto shi daga hannun wannan makiya. Sannan mu bi makarantar allo, malamai koya muka bada sadaka, ai roƙon Allah in an tada yara karatu. Don wallahi akan sarkin aiki sai dai ni in mutu. Na kwammace ma in gidanku za ki koma ki koma, ni sai in koma runwar wannan baban gida mai shayi.
Gidanmu ko mai gida?
Ki je gidanku ki zauna, ni zan koma rumar baban gida mai shayi nan in kasa in tsare. Da dare yayi sai in kwanta, in gari waye in tashi. Amma akan sarkin aiki wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Gidan nan ki tuna ba shi ke biya mu haya, shi ke ba mu abin da za mu ci. To wallahi ba za ta yi ba. Ki shiga ki ɗauko kayanki. Wannan jarkan ma zan bin ta nan, akwai 'yan garuwa zan saida su.
Mai gida, jarkai?
To dama nan bisa hanya take, kamar ta san kwananta sun ƙare. Saboda haka shiga, shiga mu je, shiga. Kwaso kayan kaf.